APC mai hamayya a jihar Kano ta sake samun ƙaruwa da ƙarfi bayan wasu jigajigai a NNPP sun sauya sheƙa daga jam'iyya mai mulki. Mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya tarbi masu sauya sheƙar da suka haɗar da hadimin gwamna. Sanata Barau ya taya su murnar sauya sheƙa zuwa APC tare da cika baki kan makomar jam'iyyar NNPP idan an buga gangar zaɓe. Mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, ya karɓi manyan 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya guda biyu da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Masu sauya sheƙar sun haɗa da Honorable Umar Bala Haruna, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano a ofishin shugaban ma'aikata na jiha, da kuma Honorable Muhammad Hussaini, sakataren tsare-tsare na NNPP a mazaɓar Bichi. Jaridar The Nation ta rahoto cewa hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai ba Sanata Barau Jibrin shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Malam Ismail Mudanshir, ya fitar. 'Yan NNPP sun koma jam'iyyar APC a Kano. Sanarwar ta ce manyan 'ya'yan NNPP Kwankwasiyya ɗin sun sanar da sauya sheƙa zuwa APC ne yayin wata ziyara ta girmamawa da suka kai wa Sanata Barau a Abuja a kwanakin baya. Haka zalika, sanarwar ta ce masu sauya sheƙar sun bayyana gamsuwarsu da nagartaccen jagoranci da manufofi da suka shafi jama'a kai tsaye na Sanata Barau, inda suka bayyana shi a matsayin abin koyi. Barau Jibrin ya yi musu maraba a APC. Da yake mayar da martani, Sanata Barau ya yi maraba da su, yana mai cewa matakin da suka ɗauka alama ce ta ƙaruwar amincewar 'yan Najeriya da gwamnatin APC ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sanata Barau ya ce kwanakin jam'iyyar NNPP sun kusa ƙarewa a jihar Kano, duba da irin goyon bayan da jam'iyyar APC ke ci gaba da samu a jihar, a cewar rahoton jaridar Daily Trust. Barkanku da zuwa jam'iyyar jama'a APC, kun shigo a lokacin da al'ummarmu ke tururuwa suna shiga tafiyarmu domin dawo da martabar Kano, inda gwamnati ke aiki domin kowa ba don wasu tsiraru da iyalansu kaɗai ba kamar yadda ake yi a yanzu. A ƙarƙashin kulawarmu, insha Allahu, Kano za ta farfaɗo domin amfanin kowa, a cewar Sanata Barau Jibrin. Hadimin Gwamna Abba ya ajiye aiki. Baya ga sauya sheƙarsa, Honorable Umar Bala Haruna ya kuma sanar da yin murabus daga muƙaminsa na mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano. Ya ce ya ɗauki wannan mataki ne bisa ƙa'idojinsa na gaskiya, riƙon amana da mutunta darajojin dimokuraɗiyya. A cikin wasiƙar murabus ɗin da ya rubuta mai ɗauke da kwanan watan 22 ga watan Disamban 2025, Umar Bala Haruna, wanda aka naɗa a watan Satumban shekarar 2023, ya sanar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ta hannun sakataren gwamnatin jiha kan ƙudurinsa na ajiye aiki. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.